Gari da daji da ya koma nasu. Sun zama mai yanzu ma sun tashi daga wancan hali na bauta da ƙangi, sun koma mai muluka. Yanzu ke da mulki a Misira. Kaga shi ne ke cewa waje alakum muluka, sai ya sanya ku koma masu mulki. Me masu mulki? Masu mallaka kawunan. Da kuna ƙarƙashin wani shugaba yana ta azabtar da kuna, kashe 'ya'ya maza, yana ba ne ɗiya mata, sauran tsofaffi ga sunan ana ta azabtar da su. Yanzu kun mallaki kawunan ku, kun mallaki dukiya, kun mallaki gari da sauran abubuwa. To ku tuna da wannan ni'ima, Annabi Musa yana tunatar da su. Waja'alakum muluka wa atakum, kuma sai ya ba ku ma lam yu'ti ahadan, abin da bai ba wani ɗaya ba, min al'alamin, daga cikin talikai. Kaga ahadan da ƙa'ida ta usul fiqh, na kira ce fi siyaqi maza annafi, na kira ce ta zo cikin tsarin korewa. Lam yu'ti, atakum ma lam yu'ti ahadan, ya ba ku abin da bai ba wani ba. Kenan wannan ya nuna umumi, ba wani da aka ba ni'imar da aka yi musu min al'alamin, daga cikin talikai. To talikan na duka duniya ko alami zamani na haka, wasu malamai suka ce talikan zamanin su ake yi. Menene Allah ya ba su? In muka duba sai mu gani akwai wanda aka ba irin shi. Kamar da Shekuna al-Imam al-Qasimi a tafsirin sai ce ya ba ku abin da bai ba wani ba daga cikin talikai min anwa'il ikram, na nau'uka na girmamawa da ya yi muku, allati khassakum biha, wanda ya keɓance ku da su, kamar falqil bahri lahu, kamar yadda ya sa Annabi Musa ya bi kogi da za da Fir'auna ya biyo su ko sai kogi ya dace ya yi hanya 12, suna kashi 12, kowa kowane kashi ya kama hanyar shi. Kaga wannan mu'jiza ce babba da Allah ya ba su. Wa ihlaku aduwwihim, da kuma halakar da makiyansu Fir'auna wanda yake azabtar da su, aka halaka shi da shi da sojojin shi gaba ɗaya, da kayan yaƙin da komai suka nutse ruwa. Kaga da makiyin da kayan faɗan shi duk sun tafi. Wannan ni'ima karama ce, babba ce. Wa tawrithihim amwalahum, kuma aka ba su gadon dukiyarsu, suka dawo babban birni na Misira, komai ya zama nasu, da bankuna da shaguna da kamfuna da gonaki da gidaje da komi ya kuma ƙarƙashinsu. Mutum ya je banu Isra'ila, ya je ɗan banu Isra'ila ya je fada Fir'auna, ya haye gado, ya haye gadon mulki, ya tsagalgal. Fir'auna bai nan, Fir'auna ya mutu, ba wanda zai ce mishi kai. Kaga wannan ma ni'ima ce babba. Wa inzalil manni, kuma aka saukar musu da darba, wannan abin sha, lokacin da suke cikin ɗemuwa. Suna cikin ɗemuwa a daji, amma sai a saukar musu da ruwan zaƙi, wani abin sha, kamar a ce juice a wannan zamani.
Ga su Allah ya tsere da su, su ma kansu da suka hango suka ce wa Annabi Musa, inna lamudrakun. Fir'auna, Annabi Musa, za a kama mu, za a kama mu, za a ci muna halaka mu. Ga gulbi gaba, ga Fir'auna bayan sojoji, ba mafita sai da taimakon Allah. Ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Wannan kawai ni'imar ta isa sai ta yi ma Allah sujada har sau uku. Ba maganar sako ba, kawai ibada zalla. Amma ina bari ka ji wani rashin kunya da suka yi na gaba. Sai Allah ya ce
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
qalu.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Annabi Musa ya ci gaba da kiran sai ce ya qaum, ya ku mutane na, udkhulul arda, ku shiga wannan ƙasa al-muqaddasa, ƙasa mai tsarki, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya rubuta muku cin nasara a cikin ta. Ita ce ardu Baitul Maqdis, ƙasar Baitul Maqdis, nan cikin inda ake gwagwarmaya da Yahudawa Isra'ila ɗin da suka mamaye. Wuri ne dama masaukin annabawa ne, wuri ne da Allah ya zaɓa kamar yadda ya zaɓi wurare irin Makka da Madina ya sanya su harami. To haka wannan Baitul Maqdis, can akwai ɗakin Allah a can. Can ne su Annabi Ibrahim wurin hijirarsu da sauran annabawan Bani Isra'ila masu yawa masu yawa, kai da kwata ce tasu. To lokacin ta shiga hannun wasu kangararrun mutane, maƙiya Allah, fanɗararru masu shirka da Allah. Ga su ma Allah ya girmama su, ya ba su ni'imomi masu yawa, masu sun kafirci. To bayan an halakar da maƙiyansu Fir'auna, to Allah subhanahu wata'ala yakan jarabci bayin shi da aiki, ce ku yi kaza, ku yi kaza. Daga cikin jarabawar da Allah yake bayi akwai jihadi, ya fallanta musu jihadi. Jihadi ma'ana ce ta ka ba da rai ko ka kashe ko a kashe. In an kashe kuma don Allah, in ka kashe don Allah, don ka kare addinin Allah. To sai Annabi Musa Allah ya ce ya sanar da shi su je su yaƙi mutanen garin wannan Baitul Maqdis ne. Dama tsakanin Misir da wurin ba wani dogon nisa, makwabta ne, ko yanzu kudaje suna maƙwabtaka ne tsakanin Palestine da ina da Misra, ai suna da iyaka. To sai aka ce su je su yaƙe su, ga su kuma da ƙarfi, ga su kuma da makamai. To su kuma yanzu sai suka nuna shagwaba. Ya ce ya ku mutane na, ku shiga wannan ƙasa da Allah allati kataballahu lakum, wadda Allah ya rubuta muku. Kamar yadda ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, ko Allah ya rubuta ya wajabta zai rinjaye shi da manzannin shi akan maƙiya Allah. To sai yanzu sai ya zama wannan bushara ce aka yi musu, ku je ku yaƙi mutanen garin Baitul Maqdis, kuma Allah ya yi muku alƙawarin za ku ci nasara, za ku ci su da yaƙi. Da harshen wa? Manzon Allah Annabi Musa. Shin wannan yaƙi ba ya zama kamar an ba su leakage ba? Akwai haske ko babu haske? Ba irin yaƙi wannan zamani ne ba da za ka je kai ba a maka wahayi, shugaban ƙasar ku ba ya mishi wahayi, shugaban kwamandan sojojin ku ba ya mishi wahayi, sai dai ya yi maka dabaru na yaƙi, mu za mu ci nasara, ba za su kai labari ba, ya yi ta barazana. To wannan manzon Allah ne kwamanda ya ce ku tafi, Allah ya muku alƙawari, ya ce in gaya muku in kun ji za ku ci nasara. Da me haka sauƙi ga mai imani. Saboda haka wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya akan bayan ku, fatan qalibu, sai ku juya ku dawo khasirina, masu hasara. Idan ba ku je ba, idan kuka ki zuwa, za ku yi hasara imanin, za ku yi hasara addinin, za ku yi hasara rayuwar. Allah ya ce Annabi Musa ya gaya musu, Annabi Musa ya gaya musu. Me ya kamata su ce? Sami'na wa ata'na. Sai su ce mun ji mun yarda. Qalu, sai suka ce ya Musa, ka ji wannan kira, ya kai Musa, inna fiha qauman, ka tuna fa Cikin garin nan akwai wasu mutane, sai suka sa shi na kira fi siyaqil isbat wanda ke nuna idlaqi, suka saka musu wani irin matsayi. Inna fiha qauman, a cikin garin nan akwai wasu irin mutane jabbari na kangararru ƙatti majiya ƙarfi. Haka ya zaka ce mu je mu yaƙi gari, garin da aka wasu irin gwarazan sojoji masu ji da kansu? Kuma wa ce aje da alƙawalin ne za a ci shi da yaƙi? To ko hedikwatar Isra'ila an ka ce ka je kai kaɗai ka tunkara, in dai Allah ya wahayi ga manzon Allah ya ce ka tafi, to Allah in ga imani ne ya kamata mu ai ba magana shawara. Allah ya ce ka je zai taimake ka, shi kenan. Amma wai shi wai suke ba shi labari inda fi ha qauman jabbarina, a cikin ƙasar nan akwai wasu kangararrun mutane masu ƙarfi, masu ji da makamai. Wa inna, kuma lalle mu kam, lan nadkhulaha, sam har abada ba za mu shige wannan ƙasar ba, hatta ya khruju minha, sai sai hita, sai sai hita zama abin mata ko da ƙananan yara alale ga rago. Wai sai sun hita ciki, a hita da zan babu wasu masu ƙarfi ciki. Fa in ya khruju minha, to in kan sun hita daga ciki su wannan majiya ƙarfin nan, fa inna dakhilun, lalle mu ko za mu shiga. Lalle sharadi kenan suka bayar. Sharadin shigar su yaƙi ya zan babu sojoji, su je kawai su cimma gari ba komai su zauna. Irin yadda muke son mu ma addinin mu yanzu kenan ko cin banza kawai ake so. Ba a son a ba da dukiya, ba a son a ba da lokaci, ba a son a ba da rayuwa. Duk wani aikin alheri wanda bai da wahala shi ake so, amma duk inda yake da wahala da wuya,